Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Miti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Miti kashi na 6. Duk da bai kula ta ba, ta juya ta ajiye akushin kan center table, ta ɗan matso tana mai tana, "Ai na sani ba bacci kake yi ba, mutum sai bakin hali. Ni yau har ina murna ba za ka zo ba, jarabu jarabu kawai." Ta ja dogon tsaki ta juya za ta tafi. Ta ɗan da ɗan sauri ya kamo hannunta ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Cikin rashin son surutun ta ya ce, "Dan Allah ki natsi mana, shinke ba kya iya abu a hankali ne?" Ya tashi ya zauna ya jawo ta gefen shi yana, "Gaskiya ni yau ba faɗa za mu ba, maganar gaskiya nake son mu yi da ke." Kaka ta ɗan harare shi ta ce, "Kar wani min zaƙin baki, wanda masaniya kan tambayoyin da kake mini kullum. Batun aure ne dai ba fashi, kuma dolanka in zaka dolanka ita zaka aura." Ya ɗan kau da kanshi daga gare ta don ya san zai harare ta, kuma yana son ta ɗan bashi wani ƙarin haske kan batun birkitaccen auren da suke ta tunanin zai yiwu. Hakan ya sa ya kalle ta a daƙile ce, "Wai ke gani kike yi za ku yi mini dole ne? Ni zancen yayanki kamar tatsuniya nake ganin shi wallahi. Kin san ba shi ya haife ni ba, bare ya wani hakikance a kaina ba." Ta ce, "Aiko tun da ya haifi ubanka zance ya ƙare." Da sauri ya ce, "He tsohuwa, yau kuma abin hannaki har da zagi ne?" "Eh ɗin, ai na ga kai ma zage mini yaya kake da niyyar yi." "A'a, ni na isa na zage shi gaban ƙanwarsa? Da ya fi ma kam," ta bashi amsa. Kaka ya kira ta cikin tausarta ya ci gaba da cewa, "Magana gaskiya, ni dai yayanki bai isa ya sa ni abin da ba na so ba, dan ba shine ubana ba. Amma matsala ta ɗan uwana sun cusa tarin damuwa a zuciyar ɗan uwana." Kallonta yake cikin neman mafita ce, "Ni shawara nake nema a gunki, don ni kam kwanan nan zan koma gun karatuna, amma na fi son sai na tabbata na ba wa ɗan uwana farin cikinsa." Cikin raunin murya ya ce, "Wallahi kaka, komai zai iya faruwa da Ahmad, ku tausaya mai tunda shi mai biyayya ne a gare ku." Duk yanayin shi ya sauya, a zahiri ake gane tausayin ɗan uwan shi da ke cikin ransa. Kai ta ɗan jinjina ta ce, "Dudube, ya zan yi da alkawarin da aka yi shekara 33 da suka gabata? Ba zan iya hana komai ba." Kallonta ya cikin jin haushi ya ce, "Ke kullum abu ɗaya kike ta gaya mini, ba kya tuna haramcin auren da kuke cewa za a yi shi. Yarinyar da muka fito ciki ɗaya da ita, in sha nono in bar mata? Da yake duk kun jiƙe shine kuke ta babatu akai akai. To wallahi zan shirya zan je Yola gun Baba Umaru da iyayen Ummi na, tun da kun fi son sai wasu sun ji barnar da ku kuke tutiya aikatawa. Zan je na ce Baba Umaru ni bana son kar a kuma haɗa ko da sunana da wannan mayyar yarinyar. Ni na tsani ko da ganin ta ne, ban ko ƙaunar tunata." Ya ƙarasa magana yana tattara phone ɗin shi cikin kallon yarinta da take mai ta ce, "Dobe, karfa ka je ka ji kunya wata rana." Harara ya watsa mata ya ce, "Dudabo, wallahi in baki daina kirana haka ba, ba zan sake zuwa ganin gidanki ba." "Ai dama ba ni na kira ka ba, tashi," ta bashi amsa. Aisha da ke jin duk hirar da suke yi tana tsaye ƙofar shigowa. Dama tun safe ta zo, kafin ya shigo ne ta je gun matar mai gadin gidan kakar tasu. Ita ma kanta kaka bata san bata nan ba, tsaye ta yi idonta tab da hawaye, ba ta lura da shi ba. Sai jin da ta yi ya yarfa mata mari, ya sa laptop ɗin shi ya hankaɗe ta, ta faɗa ƙasa, shi ko ya wucewarsa. Tun da ya fita ta je ta kwanta kan cinyar kaka tana ta kuka mai shiga rai, da ƙyar ta yi ta lallashinta. Cikin kuka ta ce, "Ba gashi ba, ai kuna gani da idon ku kaka, wallahi kun sani sarai mugu ne, bai ƙaunata, kuma shine kuke wani cewa za ku ƙulla mai ni. Kaka, gaskiya da ni kuka yi shine gani kuka yi shine kuke neman mai kashe ni ko?" "A'a Aisha, insha Allah ba zai kashe ki ba, da yadda Allah zaki zama zara a gare shi." Tashi ta yi ta gyara mayafin jikinta, ta tura ɗan bakinta ta ce, "Sam kaka, ba ku duba haram.
Ba ku duba haram ko halal kan batun auren nan, shi yasa ya ba amfanin sauraron ku. Cikin ƙuna zuciya ce, ni ya riga da zuciyata ta bushe, zan daina tsoron Hamma Yusuf ko da ko kashe ni zai yi. Ta juya ta yi tafiyar ta. Kaka na ki zo, Aisha ta ce an ki zuwan. Yau Juma'a kuma yau ne Baba Bello da yaya Abubakar suka dawo daga ƙasa mai tsarki. Daga aikin umara da suka je. Gaba ɗaya suna cike a babban falon suna ta ɗan hira. Adam ma da ya je Yola jiya ya dawo, shi yasa suke cike a falon suna ta hira. Sai Aisha ne da take ɗakin su ta yi shiru cikin tunani, ko me yasa ya Ahmad ke gudunta? Idan ta alimshi, hawaye na bin gefen fuskarta. A hankali Abubakar ya sa hannun shi ya share mata kwallar cikin lallashi, ya ɗago ta yana gyara mata gashin kanta da ya ɗan baje. Cikin tausarta ya ce, "Aisha autan Ummi, me yasa kike keɓe kanki daga cikin mu? Bana jin daɗi sam. Na fi son ganin ki kina raha da walwala. Aisha, ki yarda da ƙaddarar ki, ki jure zafin da kike ji. Duk abin da kike ji bai kai abin da ya Ahmad ke ji ba. Jibi kike yake ji ba. Baki ga yadda ya dawo ba, amma a hankali yake bawa iyayenmu ƙarfin gwiwa yi wa nasu iyayen biyayya." Kanta ta mana a jikin shi ta ci gaba da shekar kuka tana, "Ya Abubakar, ka fa san waye Hamma Yusuf, ka san bai da wani buri a duniya da ya wuce sa ni bakin ciki. Ya Abubakar, ko ka manta uwa ɗaya uba ɗaya muke? A ina aka taɓa irin auren nan?" Kai ya jinjina ya jawo hannunta suka nufi falon yana, "Aisha, kada ki tsananta bincike. Ni zuciya ta tsinkewa take a sabida ban san meye a ƙasa ba. Ban san jin wani mugun ƙulli, shi ya sanya ba na son binciken haka." Ya ja ta suka tafi. Suna shiga tana makale da hannunsa. Hannunta cikin hannun Abubakar suka zauna. Ta ɗaura kanta kan damtsan hannun shi. Ahmad da ke sunkuye da kanshi sai yanzu ya ɗago ido, cikin ido suka yi da ƙarfi. Ya ji zuciyarsa na duka tara tara. Cikin ƙarfin hali ya miƙe ya ɗan kalli Yusuf da ke murtuke da fuska ya ce, "Mu fi tafi ko?" Kai ya ɗan girgiza mai, "Ba za ka tafi ko ina ba," ya ce, ya ci gaba da latsa phone ɗin shi. Shi kuma cikin hikima ya zame ya bar gun. Ɗakin shi ya tafi, duk abin da yake bin shi da kallo kawai take yi. Bayan fitarsa kaɗan ta ɗan saki hannun Abubakar ta miƙe ta yi waje. A hankali ta muɗa ƙofar ɗakin ta shiga, can ta hango shi kwance kan gadon shi. Ya yi rubda ciki. Matsowa ta cikin sanda ta sa hannunta ta zare picture ɗinta da ya kifu a kai. Idonsa ya rumtse gami da cije lips ɗin shi. Cikin ɗan dakewar murya ta ce, "Buɗe idonka, buɗe su ka kalle ni, ka gaya min meye a zuciyarka. Shin za ka gaskata zancenka na baya ko za ka ƙaryata kanka da kanka?" Kai ya rinka juyawa cikin dusashewar murya yake ta maimaita, "A'a." Hannu ta sa ta dafa kafaɗin shi ta ce, "Ya Ahmad, wallahi kashe mu kake sanyi. Kalli fa yanda ka dawo da rayuwar mu." A hankali ce, "Aisha, ni ne da laifi, me yasa kike ƙara azabtar da zuciyata?" "Eh, kai ne da laifi. Ashe da ma yaudara gaskiya ce maza na yi, sannan kai sai ka rasa wacce zaka yaudara sai ni ƙanwarka. Ka san dama ba aure na zaka yi ba, me yasa ya ka cutar da zuciyata? Ya Ahmad, ka cuce mu," ta faɗa cikin kuka. Kan ƙirjin shi ta faɗa tana kuka sosai, tana ɗan bubbuga ƙirjin shi tana, Dama dama baka sona, ashe zancen ka ƙarya ne da kace Aisha ke ce bugun zuciyata." A hankali zuciyarsa ke ta cushewa, zancenta ke ratsa shi. Idan shi ya fara buɗewa, bakin shi ya fara motsa, zafi da yake ji ya fara buƙasa. Cikin rauni ya kamo hannunta ya ɗora akan ƙirjin shi ya ce, "Kin ji, har abadan ba zan miki ƙarya ba. Hakika ke ce Aisha, ke ce bugun zuciyata. Na gaya miki tun numfashin da zan zuƙa da son ki nake zuƙar sa. Wallahi ina mai shaida miki rayuwar Ahmad sauran kaɗan tunda aka tursasa zuciyata fidda ƙaunarki. Aisha, ki sani wallahi duk radda na gama cire ki a raina to tabbas a ranar zan bar duniya." Cikin kuka ta ce, "Ok, zaka ciren a ranka kenan?" "Eh Aisha, ya zama dole ne wa iyayenmu biyayya." Da ƙarfi ya danna hannunta kan ƙahon zuciyarsa ya ce, "Ki ji, har abada zan mutu da ƙaunarki." Hannun shi biyu ya haɗa ya ce, "Please Aisha, fitan ma a ɗakina, ina roƙon ki, kar ki ƙara zuwa guna." Kallon shi ta yi sosai cikin zub da ƙwalla ta ce, "Fitar numfashinka shi zai yanke nawa numfashin. Yayin da muka mutu zuciyar ɗan uwanka da ka fi so za ta buga don rashin ka." Ta sake kallon shi ta yi murmushin takaici ta ce, "Allah sarki duniya, su Abba za su ga tarin Gawawwaki wataƙil rashin kai sa Abba na barin duniya. Ayya ba ayya Baba Bello zai ƙunshi takaici da ɗacin zuciya. A hankali ta matso shi ta ce, "Yau zan yi ban kwana da kai." Kiss ta mai kan kumatun shi, yayin da shi kuma ya limshe ido a hankali ya manna kanta kan ƙirjin shi, can kuma ya ɗan ɗago ta ya manna mata kiss a goshinta. Ta kalle shi cikin yin murmushi takaici, ta sake shi ta fita tana suyar zuciya. Haka dai rayuwa ta ci gaba da juyawa cikin kuncin rayuwa. Yau Juma'a, bayan an sako daga sallar Juma'a, duk suka yi gida cike suke a falon, sai Yusuf da Ahmad da ba sa gun. Baba Bello ne dan kalli Usman da su Rabi'u ya dan gyara murya ce, "Kai Abdul, tashi ku je falo na ku fito mini da kayayyakin da ke ciki." To, suka amsa gami da miƙewa suka yi fat ɗin shi. Aisha ya kalla ɗan fisge gami da ɗan ya fito ta da hannu. A hankali ta ɗan saki hannun ya abuka, ta miƙe ta ce gaban shi ta ɗan duka. Wani ɗan leda mai sheƙin gaske ya miƙa mata yana, "Gashi, ki kai wa Yusuf, kuma ki ce ina kiran shi." Don dum zuciyarta ta daɗa wani sauti, ido ta zaro cikin firgici ta ce, "Baba, ni kuma?" "Eh," ya bata amsa gami da gyaɗa mata kai. Cikin firgici da razana da bugun zuciyarta da ya tsananta, da ƙyar ta miƙe ɗakin Ummi ta nufa riƙe da ledar. Kaka da ta zo bikon su, su duk sun daina zuwa gunta. Ta kalle ta a cikin wasa ta ce, "Ke figi ruga, yau ba magana ne?" Baki ta ɗan zumbura ta zauna gefen umminta tana raurau da idanunta ta ce, "Ayya Ummi, da Allah ki aje wannan, in Hamma Yusuf ya zo ki bashi, wai in ji baba." Kai ta ɗan girgiza mata, "A'a, ni bai isa ba, ko ni ya aika dole na kai aiken, ba wani nawa ba. Dan ke ki wani dan ke kiuya ki ce sai ni zan bayar." Kaka ta karab ta karɓe da cewa, "Ai wannan ba rashin kunya, ai wannan ma rashin kunya ce." Kallanta ta yi a lokacin da ta miƙe ta sa bayan hannunta tana goge ƙwalla tana, "Wallahi na sani sai ya zage ni, kun san shi sarai, mugu ne, ban je inda yake ba ma. Yaya ke kaka, ba dai burin kike da ɗan uwanki ku na ƙasa mini rayuwa ba, ku sani kunci da takai ku sa ni kunci da takaici." Da sauri Ummi ta ɗan yi mata dangwalo. Kaka ta yi dariya ta ce, "Barta Fatima, ai ran da za ta yi alfahari da haɗin mu a nan na nan tafe." Ita dai fita ta tana ɗan ƙunƙuni. Zaune yake a ɗakin shi a ƙasa kan kafet, jikin shi sanye da tirikwata sai ɗan riga mai haɗe da hula, ya ɗan ɗaga duka alamu waya yake. Ita kuma a tsakiyar falon ta ɗan tsaya tana tunanin ya za ta yi ta yi sallama, shiru shiru, to ko baya nan ne? Ta tambayi kanta, saboda ta yi sallama ya fi a ƙirka. Shirun da ta ji ya sa ta ɗan yi tunanin shiga ɗakin shi ta ajiye mai kawai. Cikin nutsuwa kanta a sunkuye ta yi cikin ɗakin ba tare da tunanin ko yana ciki ba, sai zuciyarta da ke bugawa. Bugun zuciya ya tsananta a lokacin da ta shiga ɗakin kanta a ƙasa tana nufin ajiye mai kan gadon shi, sai ji ta yi ta yi tuntuɓe da ƙafarsa, aiko ta taga taga ta faɗa kan ƙirjin shi. Da sauri cikin mamaki da jin takaici ya hankaɗa ta, duk da bai gama gano waye ba saboda duhun da ke ɗakin. Ita ko tuni hancinta ya shaida mata shi ne ƙamshin turaren sa yasa ta gano shi, shi yasa cikin sauri ta miƙe gami da miƙa mai aiken. Jikinta har ɓari yake. Cikin tsoro da rawar murya ta miƙa mai leda ta ce, "Da Hamma baba, gashi yaya baba ne ya ce in kawo ma." Fuska a murtuke ya zaro ido ya buga mata tsawa ya ce, "Wuce ki fice mini daga nan." Tsoron tsawar da ya yi masifarsa ya sa ta ɗan saki ledar, wasu 'yan takardu masu kyan gani suka watse a har kan kafarsa. Iskar fankar da ke kaɗawa ya rinka watsa su. Mamaki sosai ya bayyana a fuskar su duka. Cikin al'ajabi da damuwa da ɗimuwa ya sa hannu ya ɗauko ɗaya yana dubawa da fargaba sosai. Cikin minti 2 kamanninsa suka ƙara sauyawa, bugun zuciyarsa ya tsananta, numfashinsa ya fara daburcewa, idonsa ya sauya daga 'yan ƙanana farare suka koma manya jajaye, hatta jijiyoyin kanshi da na hannun shi suka taso sama. Da wani irin yanayi ya tako ya nufi inda take. Cikin tsoro da take ta sa hannu ta toshe bakinta da hancinta da nufin hana kukanta fita, sai hawayen da take kwaranya. A hankali ta rinka takawa tana baya, shi kuma yana binta har suka fito falon. Ganin za ta yi waje ya yi saurin fusgota har sai da ta faɗa jikinsa.
Cikin takaici ya rinka sakar mata maruka. Zuwa yanzu tsoro ko gudun dukan fita a ranta, firgicin ganin invitation ɗin auren sun da suka gani ya fi komai ba da tsoro a gare ta. Jikinta da zuciyarta duk sun yaƙishe, sun ƙeƙashe. Zafi sosai Yusuf ke ji a ransa, ya gama makancewa da ɓacin rai, shi yasa bai ji bai gani yake ta bugar ta, kallanta yake ido cikin ido. A fili yake cewa, "Ba dai ke kin ce taurin kai ba, ba tsayuwa kika yi kina tsura mini sheken idanunki ba kamar na matsafa? To wallahi kanki zaki ci mai ya fitinanni, kanki zaki ci fitinanniya." Ya kuma halbarta ta baya sau biyu ta faɗi bakin ƙofa a daidai lokacin Ahmad da Adam suka shigo falon. Da sauri Ahmad sun kuyo ɗago ta yayin da Adam ya nufi gun Yusuf ɗin yana faɗa, "Haba yaya, me ya hakan? Anya kana cikin hankalinka kuwa, ko dai ka fara shaye-shaye ne?" A harzike ya yi kan Adam yana zazzaro ido waje yana, "Eh, giya na sha Adam, ko kana da maganin buguwar nan tawa ne?" Duk cikin mamaki Adam yake kallonsa kamar dai a buge yake kam. Da sauri ya dakatar da shi, hannu ya jawo ya ajiye shi kan kujera, goron faro mai sanyi ya ballo ya miƙa mai. Karɓan goron yayi ya cilla ta haka Aisha. Da sauri Ahmad ya sa hannun shi zai tare goron, cikin ƙeƙashewar zuciya ta ture hannun ta kalle shi ido a bushe cikin yanayin ɗacin zuciya, cikin yanayin ɗacin rayuwa ta ce, "Bar shi, bar shi ya Ahmad, wallahi ni yanzu na fi buƙatar azabar Hamma Yusuf. Ina dai sau ɗaya ake mutuwa, to ku bar shi ya kashe ni ko duk ma kowa ma ya huta. Wallahi na yi buƙatar zalunci Hamma ɗin don gara nashi aiku naku boyayyen zalunci kuke mini wanda zai iya fasa zuciyata." Ta ƙarshe magana tana mai zub da ƙwalla. Cikin sanyin jiki Ahmad ya kamo ta ya rungumo ta ya manna ta a ƙirjin shi yana ɗan shafa kanta yana bubbuga bayanta. A hankali ta rinka shashshekan kuka mai tsuma rai. Yusuf da yake ta numfashi kamar zaki don azabar bala'i da zuciya, cikin ɗaga murya ce, "Wallahi kar na zo na same ki a nan, don wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Da jin haka Ahmad ya ja ta suka cikin gida. Adam ne ya rinka yi ma Yusuf ɗin nasiha kan ya tausasa zuciyarsa. "Haba biyayye, shin a duniyar nan akwai mai wuce ƙaddararsa ne? Shin muke tsarawa kanmu rayuwa ne ko mahaliccinmu? Haba Yusuf, rayuwa fa komai a sannu mutum zai bi shi, matuƙar kana son cin ribar rayuwa." Cikin sauke ajiyar zuciya ya kalli Adam ɗin cikin rawar murya da harɗewar harshe ya ce, "Adam, ya zan yi, ya zan yi da burin ɗan uwanmu Ahmad? Na fi jin makomar rayuwar Ahmad." Ya kamo hannun shi ya ci gaba da cewa, "Shin kai baka tunanin yadda Ahmad ke son yarinyar nan ne? Biyayya haƙiƙa kakanmu ya kasance mai zalunci akan jikan shi Ahmad da ya fi mu dukanmu haƙuri da biyayya a gare su." Cikin rawar murya ce, "Adam, wallahi so suke yi su kashe rayuwarmu da baƙin ciki. Adam, ya zan yi? Please biyayye, ka taya ni sama wa ɗan uwanmu Ahmad farin cikinsa." Sosai jikin Adam ya sanyi, ya kalle shi cikin sanyi ya ce, "Insha Allahu yau ɗin nan za mu samu mafita Yusuf, za mu yi tunanin daga yanzu zuwa dare, gobe da safe sai mu isar da manufarmu." A haka ya samu ya ɗan lafar da fushin. A cikin gida kuwa Ahmad ne a gaban Nene bayan ya samu Aisha ta lafa da kukan ya barta tare da Abubakar yana ci gaba da tausarta. Zaune yake a gaban Nenen ya ɗaura kan shi kan cinyarta. Sai fidda wani nannauyan numfashi yake cikin zuciyarsa sai tafasa take yi, da ka gan shi kaga tashin hankali. Allah sarki uwa da ɗanta sai rabbi. Tuni ne ta gano yanayin da gudan jinin nata ke ciki, a hankali ta sa hannunta cikin sumar kan shi mai taushi da sheƙi ta rinka shafa kan nashi, tana ɗan shafa kumatunsa da ɗaya hannun nata daidai daidai kan kuncin shi. Ta ji damshin alamun hawaye, da sauri ta ɗago kan shi ta zuba mai ido, shi ma ita ɗin yake kallo, ya sa hannayen shi biyu ya ɗaura su kan nata da ta taɓe da ta tallabe mai fuska. Cikin zub da hawaye da murya kuka, bakin shi har yana rawa kamar mai jin sanyi, ya ce, "Nene na, Nene na, kin ga ko ni kuma kin ga yadda rayuwata ta juya mini. Ya zan yi Nene? Ina son Aisha kuma Baffa yaya ya hana ni ita. Nene, ke kaɗai zan gayawa ni sanyi." Ya kuma kamo hannunta ya ci gaba da cewa, "Wallahi ina son ta, tana so na, kuma an raba mu ne. Duk duniya bayan ke da Abba ba wanda nake ji kamar ta." Ita ma hawaye take yi cikin salon ni na cuce ka ya kai ɗana. Ta ce, "Ahmad, Ba laifinka ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifina ne, ni na kawo wannan rikitacciyar al'amarin, amma ka gafarce ni ɗana. Da sauri ya katse ta da cewa, ni baki min komai ba, ni zan nemi gafarar ku. A haka Baba Bello ya shigo ya same su, suka haɗu suka ta bashi haƙuri da sa mai albarka. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai don Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa.